Idan ka yi searching ɗin channel namu Alhisab TV, za a gan shi kamar haka. Sai ka danna wannan jan rubutun da aka sa subscribe. Bayan ka taɓa shi, sai kuma ka taɓa wannan ƙararrawa ta sanarwa domin samun saƙuna a koda yaushe. Sai ka selecting all. Sannan bayan kai wannan, sai ka zo ka danna like akan bidiyon namu. Sannan kuma sai ka danna sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya don su fa'idantu da karatukan mu na hisabi na Alhisab TV. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadu alihi wa sallim. Wa ba'du, insha Allah a yau za mu tashi a cikin wannan littafi na Bau Usulin Ramli a darasi na biyu, wanda mun yi na ɗaya, mun ji kuma abin da ya kunsa. Wato darasi na ɗaya ya ƙunshi ashkalin ramliya, yadda suke da sunayensu da abin da ɗan gidan suka kunsa a ɗan taƙaice. Sannan kuma mun saurari harafan taurari. Sannan ya nuna mana yadda ake fitar da tukti na ramli. To a wannan darasi na biyu shi ma dai ci gaba ne, inda yake cewa a darasu thani, darasi na biyu, ya ce zakarna bi darasi sabiq. Malam ya ce a darasin da ya gabata mun ambaci kaifiyat istikhraji tuktar ram, haƙiƙanin yadda ake fitar da tukti na ramli, bi tariqatil huruf, ta hanyar harufa. Amma ta hanyar harufa, in ka irga adadin nan ba, sai ka sa harafinta, sai ka ɗau shakalin harafin ka sa. Shi muka koya a baya, al'abjadiyya na abajada. Malam ya ce wa ilaikum tariqatu ukhra, ga wata hanya ita ma ta daban, listikhraj tuktin, wajen fitar da shi wannan tukti na ramli. Namilu ilaiha kathiran, ya ce mu da yawan mu muna karkata zuwa ga wannan hanya, li sihhatiha, saboda ingancinta, wa diqqatiha, da kuma arfiyancinta, ma'ana zurfin ma'arifarta kenan. Wahiya ita ce, malam yana nufin wannan hanya tana da ƙarfi sosai, tana da matuƙar tasiri, kuma shi yake kanta. Kuma kusan nan magrib kusan duk muna kan wannan hanya, ko wanda suke amfani da ita sosai. Yadda ake shine an taj'ala arba'ata astur, shine kayi sadara hurhudu, wa arba'ata hudud, a cikin kowace sadara daga hudun nan kayi zane na ɗigo-ɗige guda huɗu, ruba'iyya mai huɗu kenan. Sadarori huɗu zaka, amma duk sadara zaka yi zane-zane na ruba'iyya mai huɗu kenan. Al-astur kullu sadar za'id an akhar, duk sadara ɗaya in kana ɗigawa, to ta bi in zaka yi ta tafi ta farkon tsawo, ta uku tafi ta biyun tsawo, ta huɗu tafi ta ukun tsawo. Shine kamar ga hoton nan a shafin da muke karantawa, gashi nan yayi misali. Malam ya ci gaba da cewa bi haisu yazidu sadr al-awwal an 16 nuqta. Yace sadara ta farko ana son in zaka yi dige-digen ya zamto ka ƙara shi ya haura nukuda ƙwaya 16 zannan, amma fa a zato a ranka za ka raya cewa ai wannan ɗige-ɗigen da kai ya kai 16, ba wai irga za ka yi ba. Wa hadhihi sifa, ya ce ga sifar yadda ake fitarwa din. Kaga sadarori guda huɗu gashi nan, kowace sadara akwai ɗige-ɗige layi huɗu. Kowane layi huɗu zaka fidda kaukabi ɗaya, kowane layi huɗu zaka fidda kaukabi ɗaya. Gashi nan misali, kaga nan inda ya sa kausaji shine na ɗaya, kausaji ne ya fita. Na biyu kuma gashi nasara dakila ce ta fita. Na uku gashi iskafi ne ya fita. Na huɗu kuma gashi ina ga naƙiya ce ta fita a huɗu. To yanzu ga misali, ya ce al'ummahat ga sun fita, kausaji, dakila, iskafi, naƙiya. Ya ce wa kamar tukt kama allamta sabiqan. To da wannan sai ka fitar da ragowar tuktar ramlin, ma'ana ka fitar da banatu, ka fitar da hafidatu, ka fitar da sawaqit, kamar yadda ya gabata an koya ma a baya. Yace istikhraju ashkalur ram, ya ce ga yadda wannan hanyar take ta fitar da wannan shakari na ramli. An taskuda nuqaddis sutur, shine zaka dinga saryar da dige-digen wannan sadarori, kulla kaddin ithnaini ithnaini. To ga yadda ake yi, kowane zane wannan dige-digen da yayi Gida na farko yayi layi huɗu, kowane layi yayi ɗige-ɗige. To yadda ake shine zaka dinga duk nukuda, zaka dinga irga bibbi, zaka dinga fitarwa biyu, zaka dinga cinyewa, ma'ana biyu zaka dinga kwashewa a wannan ɗige-ɗige. Zaka dinga kwashe biyu, layin farko sai ka dinga kwashe biyu, ka dinga kwashe biyu, ka dinga kwashe biyu, ƙarshe dole zai zanto ɗaya ne zai ragu ko biyu. To abin da ya ragu sai ka sa a nari. Yanzu misali in ka ɗauko nan na ɗaya da ya kawo ya fita kausaji, in ka ci bibbiyu layin farko, kaga in ka kwashe bibbi bibbi za ga ɗaya ne ya ragu, to sai ka sa a narin kausajin can, kaga ɗigo ɗaya za ka sa. Sai ka dawo layi biyu na biyu, in ka kwashe ka kwashe shi kuma ƙarshe shi ma ɗaya za ka gani, to sai ka sa a hawa in kausajin can. Sai kuma ka dawo layi na uku, shi kuma in ka kwashe bibbi ka kwashe biyu, ƙarshe biyu ne zai ragu, to sai ka sa a ma'in kausajin can. Sai ka dawo na ƙarshe, in ka kwashe bibbi bibbi shi ma ɗaya ne zai ragu, to kaga kausaji ya fita, to shi za a sa a gidan ɗaya. Haka yake nufi. Haka in ka zo gidan biyu, in ka kwashe layin farko ka kwashe bibbi ka kwashe bibbi, ƙarshe biyu ne zai ragu, sai ka aji. Sai ka zo layi na biyu, ka kwashe biyu ka kwashe biyu, ƙarshe shi ma biyu ne zai ragu, sai ka aje a biyun can. Sai ka dawo na uku, ka kwashe biyu ka kwashe biyu, ƙarshe ɗaya ne zai ragu, sai ka aje ta. Sai ka dawo can na ƙarshe, ka kwashe biyu ka kwashe biyu ka kwashe biyu, ƙarshe ɗaya ne zai ragu, sai ka aje. Kaga nasara dakila ta fita. Haka in ka zo gidan uku, shi kuma in ka kwashe layin farko da biyu zai baka ɗaya. In ka je layi na biyu ka kwashe da bibbi zai baka biyu. In ka je na uku ka kwashe da bibbi zai baka biyu. In ka je na ƙarshe ka kwashe da bibbi zai baka ɗaya. Kaga iskafi ya fita. Sai na ƙarshe, layin hudun ƙarshe, layin farko in ka kwashe da bibbi biyu zai baka ɗaya, sai ka aje. In ka zo na biyu ka kwashe zai baka biyu. In ka zo na uku zai baka ɗaya. Haka in ka zo na huɗu ma ka kwashe zai baka ɗaya. Haka ka fidda ummahatu. To dama duk rikicin da ikhtilafatul ulama din da ara ɗinsu da sassaɓa da akan fitar da ummahatu ne kurum, amma babu saɓani wajen fitar da banatu, ba wanda ya saba a cikin su. Amma wajen fitar da ummahatu ne, wannan ya ce ayi da ƙwallo, wannan ya ce ayi da kaza, wannan ya ce in an ƙirga harafan za a sa, wannan ya ce a ashkal na za a sa na harafai, haka dai. To wannan ita ma ya ce mutane suna kan wannan hanya ɗin saboda ƙarfinta da kuma ingancinta sosai. To haka ake irgawa ɗin. Shine malam ya ci gaba da cewa kullu kaɗin ithnaini, kowane zane zaka cire da bibbi biyu. Mubtada'an zaka fara ne min al-khatt al-awwal wa sadrihi, daga zanen farko da sadarorinsa guda huɗu, da su zaka fara. Al-awwal na farko ala tawali, amma a jere, in kai na ɗaya sai kai na biyu sai kai na uku sai kai na huɗu. Amma baqiya min kulli sadar, duk abin da ya wanzu na kowane sadara, zaujan kana aw fardan, wa biyu ne ko kuma ƙwaya ɗaya. Fazzauju to sin hu shurɗa, in biyu ne ya ragu sai ka zana shurɗa, ɗigo biyu kenan. Wal fardu, in kuma ɗaya ne ya ragu to nuqda nuqda, fa yakhruju min arba'a ashkal. In ɗaya ne ya ragu kuma, wal fardu, in fardu ne ya ragu, nuqda, sai ka aje nuqda, ɗigo ɗaya. Fa yakhruju min arba'ati ashkal min kulli kaddin shakal. To kaga a kowace sadara guda huɗu in ka bi ka bi za ga shakali ɗaya na ramli ya fita. Wa min kulli sadar, da kuma kowace sadara, min zalika, daga wancananka, alkhat martaba na wancan zane yana da martaba, min zalika shakal, daga wannan shakali. Wato samma hadhihi ashkal, to wayannan shakalai guda huɗu in ka fitar da su, al-arba'a ummahat, su ake kira ummahatu. Yawwa, sai mala ya ce wa ukhruj baqil ashkal, to kai kuma sai ka fitar da ragowar shakalan yadda ya nuna maka kamar yadda ya a baya. Su dama ummatan ana rikicin yake, to tun daga shi ka iya fitarwa, sai kuma ka fitar da ragowar banatu, ka fitar da hafidat, ka fitar da me sawaqit. Yace malhuza, dan flashback zai dan ma wani na bahawa da hasashe na baya. Ya ce ya jibu, mala ya ce ya wajaba alaikum akan ku, ma'ana ku ɗalibai da ni malamin da nake karantawa, ce ya wajaba akan mu an tatamarranu, to mu yi tamrini kenan, mu yi gwaji. Yajibu alaikum an tatamarranu, ya wajaba akan mu mu yi gwaji ala zalika jayyidan, akan wancanan ka, ma'ana wannan karatuttuka da ya kawo mana na baya, Mu yi sosai da kyau, hatta ya kuna ba a tukti, har ya zamto ija tukti wata wulidil ashkal, da haifar da shakalai, sahalar ladaikum, ya zamto mai sauƙi a gare ku, ma'ana mu kenan. Yanzu sai mu je mu ta gwaji, mu ta exercise, muna practice na yadda ake zuba tuktar ramli, yadda ake fidda banatu, a fidda ummahatu, a fidda banatu, a fidda hafidatu. Sai to sai mu je mu ta gwaji, mu ta gwaji, mu ta gwaji, dan ya zamto yayi mana sauƙi wajen haife ƙasa. Kama annahu tujad turuq ukhra, kamar yadda zaka samu wasu hanyoyin daban listikhraj tukti, ta yadda ake fitar da tuktar ramli. Nazkuraha inda kalami ala tasakin. Mala ya ce za mu ambaci wasu hanyoyin yadda ake haifar da ramli inda alkalam, yayin da muka zo yin magana ala tasakin, akan taskinai, insha Allah ta'ala, in Allah ta'ala ya so. Su taskinai kafin mu zo, ma'ana mazhaba kenan, mazahib. Kamar da misali a qira'atul qur'ani, in zaka yi qira'atul qur'ani akwai Warshu, akwai Hafsu, akwai Qumbul, akwai Kisa'i, akwai su gasu nan kala kala. Qira'at guda 11 ne, wadda kowace zaka ji tana sabawa da kowace, wasu a harfai, wasu a kalmomi da sauransu, amma duk abu ɗaya ne, duk qur'ani ne. To kaga wanda yake Hafsu in ya Warshi ba zaka ce yayi ba daidai ba, haka wanda yake Warshi ba zai ce mai Hafsu yayi ba daidai ba. To haka shi ma ramli yake, mazhaba mazhaba ne. Akwai wanda akan mazhaba Abdahu yake, akwai wanda akan mazhabar Bazdahu yake, akwai wanda akan mazhabar Abajada yake, akwai wanda akan mazhabar Kawakib yake, akwai wanda akan mazhabar Abdad yake, akwai wanda akan mazhabar Da'ira yake, akwai wanda akan mazhabar taskin asali akan ta yake, ma'asir sa'il. Haka dai akwai mazahib na yadda ake zuba ramli kala-kala, iri-iri, daban-daban. Saboda haka to zai yi bayani akan irin wannan mazhabobin yadda ake zuba ramli. Kusan kowanne nasa ya saba da na kowa, amma dai duk karatun abu ɗaya ne. Ƙarshe in an fita duk zuwa guri ɗaya za a ci, insha Allah subhanahu wataala. To in Allah da za mu tsaya nan, duba da yanayi, za mu ɗora karatun mu namu insha Allah a gaba. Muna godiya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Idan ka yi searching ɗin channel namu Alhisab TV, za a gan shi kamar haka. Sai ka danna wannan jan rubutun inda aka sa subscribe. Bayan ka taɓa shi, sai kuma ka taɓa wannan ƙararrawa ta sanarwa domin samun saƙona a koda yaushe. Sai ka selecting all. Sannan bayan kai wannan, sai ka zo ka danna like akan bidiyon namu, sannan kuma sai ka danna sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki a duk inda suke a faɗin duniya don su fa'idantu da karatukan mu na hisabi na Alhisab TV.